المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام alaikum ya jama'atul muslimin. To gaskiya na ƙara yaban Allah da godiya gare shi da ya haɗa ni da ku. Allah kuma ya sanya mana son juna da tausayin juna. Da kun ce kun bani hutu kamar na mako 2 wajen darasin safe saboda mura da na yi, kuka ce in dakatar da darasin sai bayan mako 2. To ni kuma na ce to na karɓa. To tunda mako 2n bata yi ba, amma ni kuma gashi jikina na ji shi garau. To ko ba zan yi wani dogon darasi ba, bari mu ɗan yi muraja'a kaɗan a wannan littafi na Taisirur Rahmanir Rahim, sauƙaƙawa wato ta mai rahama shine Allah Tabaraka wa Ta'ala, jin ƙan Allah da tausayinsa da ya game talikai duka nagari da mugu a duniya. Ar-Rahim, mai jin ƙan masu imani kaɗai a lahira, shine zai ba mu aljanna da rahama tasa da yadda tasa bisa ga addu'ar da muke yi gare shi. Dama ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. To wannan tafsiri na Taisirur Rahmanir Rahim, sauƙaƙawa ta mai rahama mai jin ƙai Allah, wato litarjamatil Qur'anil Karim, wajen fasara ce ta Alƙur'ani mai girma, bilughati Hausa, da harshen Hausa, wanda aka rubuta shi wato wal hurufil Arabiya, da harufa na Larabci tun daga alif ba ta sa zuwa ya. Yato a min menene min yawa min yawa ho to hizbaini, wato sumuni 8 sai a ce izu 1. Wani sumuni 8 ɗin izu 1. Don aka samu izifi izifi guda 2, to a Larabci sai a ce wato hizbaini ko hizbai sabbi isma rabbikal a'la. Oh, na izbu sabbi ne ko yawa na izbu sabbi isma rabbikal a'la shine na ɗaya. To wannan gashi an rubuta Alqur'anul Karim, sai aka yi fasarar wancan jawabi da na yi a sama, shine tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kun gan shi gashi da baƙaƙen Larabci, amma fa na ajami wanda muke da Hausa ko da rubutun Hausa ajami ko. Sai aka faɗi wanda ya rubuta, sai aka sa sunana, sai aka ce menene ga ma aikin da nake a ofishin shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda an rubuta wannan abun da na rubuta shi shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, ga bayanin sashen Kiristoci shekara ta 2000 da shekaru 24. To mun yi karatu har mun kawo ina shafi na nawa da ku? Shafi na 8 a wannan irin na hannuna ɗin? To Shi ne aka ce mun zo kan maganar karanta neman tsari, shi ne gurin? Suratul A'la ko? Ita ce za mu tashi kenan? To na ga Suratul Fatiha. Wato ga Suratul A'la na gani. Yawwa. Suratul A'la a Makka Allah ya saukar da ita. Tana da ayoyi 19. Sai aka sa tsakanin baka biyu ƙausai raƙamin 19 ɗin. To sai aka ce magabaciya game da bayanan darussan surar. Za a yi darasi sai a faɗi jawabai don gabatar da abin da za a rubuta. To wannan shine gashi nan daki-daki. In an tattara shi, meye wannan rubutu yake nunawa? Ya ce magabaciya game da bayanan darussan surar, wacce Suratul A'la ɗin kenan. Ya ce Suratul A'la, ita Suratul A'la cikin manyan darussan da take karantarwa akwai. Wato cikin manyan darussan da Suratul A'la take karantarwa sai ce akwai, sai aka kawo nukuɗoɗi guda biyu, ɗaya akan ɗaya, wato yana nuna ga abin da za a faɗa kenan. Sai aka ja wato wani kara haka na layi, kamar a ce to abu na ɗaya kenan. Tana karantar da wajabcin tsarkake Allah Maɗaukaki akan cewa ba shi da abokin tarayya a cikin dukkan talikai, cikin sunayensa da siffofinsa da ayyukansa. Wato Allah bai haɗa siffa da wani taliki a cikin sunayen Allah ba. Za ka ci Ar-Rahman, Ar-Rahim, har As-Sabur ɗin nan. To sunansa shi ɗaya ne a ciki. Ba za a ce da Allah da taliki wane ne a cikin sunayen Allah ba, shi ba shi da takwara kenan. Surar na karantar da wannan. Da sifofinsa, sifofin Allah gaba ɗaya nasa ne shi kaɗai, babu, bai haɗu da siffar wani taliki da ya halitta ba. Da ayyukansa, Suratul A'la tana nuna aikin Allah shi ɗaya yake yi, ba mai taya shi, ba mai bashi shawara a cikin talikai duka. To kaga gaba ɗaya kenan. Sai aka sake ɗan jan layi a nuna abubuwan da surar take karantarwa. Aka ce tana karantar da cewa Allah Maɗaukaki shine yake karantar da manzon Allah Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, cikin hanyar karantarwa mafi sauƙi da inganci. Wato duk abin da ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar, to daga Allah ne, Allah ne ya karantar da shi ta cikin tsarin hanya mafi sauƙi, hanya mafi inganci. Kuma shi ya sauƙaƙewa manzonsa yadda zai haddace kuma ya kiyaye Alƙur'ani ba tare da mantuwa ba wajen isar da saƙon, wato da Allah ya aiko shi. Saboda haka Allah ya bashi ya haddace, ya tsare masa wajen isar da saƙon. Ba yanda za a ce ai manzo Allah guri kaza ya manta bai isar ba. To tunda ku ga ba inda ya manta, to Allah ne ya tsare masa. An gane ko? Sai aka sake jan layi aka ce wato ya tabbatar wa manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, akwai cin nasara cikin tsari mai sauƙi tun daga rayuwar duniya har zuwa gidan aljanna. A cikin Suratul A'la Allah ya tabbatar wa annabi cewa wato akwai cin nasara, annabi sai ci nasara cikin tsari mai sauƙi, kuma zai ci nasara. To wanda Allah ya sauƙi abu, ai ba wanda ya saya ya kawo wani tsaurin da ba zai iya ba. To daga yaushe zuwa yaushe ce? Tun daga rayuwar duniya har zuwa gidan aljanna. To kaga wato ba wani gurin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai je samu wani karo ya macikas tun daga rayuwar duniyar har zuwa gidan aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da rahamarka. Sai aka sake jan layi aka ce wajabci na kan gaba cikin ayyukan manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, shine wa'azi domin tunatar da dukkan talikai, sannan ya ba da himmar tunatarwar ga masu imani waɗanda tunatarwar za ta amfanar da su. Wato wajabcin kan gaba shine ya tunatar da mutane. Su masu imani kuma a tunatar da su ɗin nan, ai akwai masu imani, akwai marasa imani. To wanda zai fi mai da hankali su ne waɗanda tunatarwar za ta wa amfani. To masu imani kenan. To sai aka sake jan wani layi cewa Ubangiji ya bayyana halayen waɗanda manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, zai tunatar, wato ta hanyar wa'azi, cewa masu wa'aztuwa za su rabauta duniya ko da lahira. Wanda dai ya wa'azu da wa'azi, to shi zai rabauta duniya da lahira. Kuma masu gujewa wa'azi da ƙin yarda da shi, Allah zai azabtar da su da azabar wuta ta lahira. Sura tana karantar da wannan, wacce babu mutuwa balle su huta, kuma babu rayuwa ta jin daɗi, kuma babu wato ranar da za su kuɓuta daga cikinta. Allah ya tsare mu, amin. Sai aka sake jan layi aka ce a ƙarshe Allah ya nuna Alƙur'ani cewa shi ne littafin shiriya ga talikai, kuma ba shi ne na farko ba cikin littafan da aka saukar zuwa don karantar da bayin Allah. Wato a Suratul A'la ta zo da wannan bayani. Sai kuma aka sake jan layi aka ce shi wa'azi yana nan cikin littafan da Allah ya saukar wa bayi tun zamanin annabawan farko, ɗauki ɗauko ko ɗauke da gargaɗi akan bin son rayuwar duniya, su yi gargaɗi kar a bi son rayuwar duniya, kuma ya yi albishir da ni'ima da alheri waɗanda Allah zai mene zai yi wa managartan bayi na har abada ga waɗanda suka zaɓi lahira akan duniya. Sai aka sake jan layi aka ce saboda haka Ita suratul a'ala, manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya bayar da muhimmanci na musamman akan karanta ta da karantar da ita da aiki da ita. To tun da aka ce manzon Allah ya ba da wannan muhimmanci, to magana to hadisi ce kenan. Sai ce alhadis, sai ya sa nukulodi guda biyu. Sai aka ce wa anin Nu'man bin Bashir anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qara'a fil idaini bisabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya wa in wa faqa yawmul jumu'ati qara'atuhuma jami'an, rawahu al-Bukhari bi raqami 705. To sai ma'ana hadisin kenan. Kuma an karɓo hadisi daga Nu'man ɗan Bashir cewa tabbas manzo mai tsira da amincin Allah ya karanta ta a cikin sallolin nan na idi guda biyu, idin babbar sallah da idin ƙaramar sallah, da karatun sabbihisma rabbikal a'la da hal ataka hadisul ghashiya. Kuma idan sallolin idin suka dace da ranar Juma'a, sai ya karanta su, wato surorin guda biyu gaba ɗaya, da ta farkon da ta ƙarshen. Kaga kenan masu cewa idan idi ya haɗu ranar Juma'a ba a Juma'a ba a kaza, to kaga in ka duba wannan hadisin daga ciki zaka ga manyan hujjoji. To sai aka ce fasarar surar, yanzu an yi magabaciya ce, to yanzu kuma za a shiga fasarar surar. Bismillahir rahmanir rahim. Ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabbihisma rabbikal a'la. Yawa amene, ka tsarkake sunan Ubangijinka mafi ɗaukaka, Allah wanda ba shi da abokin tarayya a cikin dukkan talikai, a sunayensa da sifofinsa da ayyukansa. Shine wato maɗaukaki wanda nakasa ta koru a gare shi. Allazi khalaqa fasawwa, wanda wato yayi halitta, sa'annan ya daidaita dukkan abin da ya halittar cikin mafi kyawun tsari da babu gwaggociya a cikinsa. Wallazi qaddara fahada, kuma ya ƙaddara dukkan abin da ya so a cikin tsari, kuma ya shiryar da dukkan halittarsa zuwa ga abin da ya dace da ita. Wallazi akhrajal mar'a, kuma wanda shine ya fitar da makiyaya ta ko tare da yabanyarta ta abincin dabbobi ko kore shar. Yawwa, faja'alahu gusa'an ahwa, sai ya sanya shi bayan ɗanyantakarsa ya koma wata irin tattaka ko Baƙa busasshiya a hawa ɗin kenan. Sanuƙuri'uka fala tansa, za mu karantar da kai wato Alƙur'ani da karantarwar Allah, saboda haka ba za ka manta shi ba. An gani ko? Illa ma sha Allahu innahu ya'lamul jahara wa ma yakhfa. Face abin da Allah ya so ya shafe hukuncinsa saboda hikimarsa da ta sa ya mantar da wannan hukuncin don maslaha ga bayinsa wanda shi kaɗai ya santa. Lallai shi tsarkakakke maɗaukaki yana sanin bayyanannen na magana da aka yi da abin da ko da aiki da na magana da aiki da abin da yake ɓoye na dukkansu. Kun gane ko? Anan muka kwana ko? To yanzu dama yau ƙari ne, ba ƙari ba ne, kamar muraja'a ce. Na sake tunda an ce in huta sati 2, to yau kuma na ɗan taɓa ne kafin sati biyun ta ƙare. Allah ya ɗora mu akan daidai. To wannan shine a taƙaicen taƙaitawa. Sai mu ce ku masu ɗauka daga cikin darussan nan da aka yi, akwai wani abin da ka ɗan lura da shi? Sai ka yi da ƙarfi, ka ga na girme ka, amma na yi da ƙarfi.
Alhamdulillah, gaskiya akramakallahu akwai darussa masu ƙarfi. Na kan gaba daga ciki shine wato tsarkake Allah Maɗaukakin Sarki wajen ibada. Sannan na biyu shine wato yarda ga Ubangiji. Sannan na uku da na hanga shine wato tsayuwa akan tafarkin gaskiya.
Allah ya taimaka. Sai Malam Ibrahim.
Kamar da ya faɗi, wannan sura da ta koyar da mu kuma mana muraja'a shi bayan an karantar da mu, akwai abubuwa masu fa'idantuwa ga rayuwar ɗan adam. Farko dai mutum rayuwar shi, farko abin da ke ginshiƙi kamar da suran nuna shi ne tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala wajen bauta gare shi da kuma miƙa wuya zuwa gare shi. Sannan wannan sura na fahimci cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci mutum, ya mishi halitta ne, halittar da ya dace gare shi da Allah ya yi shi domin ya bautata mishi. Wannan shi ne abin da na fahimta cikin.
To Alhaji Adamu Ayuba, kana da wani abu da za ka faɗa ko rabin minti?